In kuka ƙyale kowa yana yi, akwai wanda aka gaya mun ya sai maganin ido, direba ne, yana zuwa tun da ya ɗiga shi idonsa ya tsiyaye. Duk wannan ku ya kamata ku je ku kama, kuma inda ake aiki ba sani ba sabo shine ake samun sakamako. Amma dai za a zo a kama abu kaza a saki. Lokacin mu da yawancin masu sai da ƙwayar duk bari suka yi, barin Kano suka yi. To da wasu kowa ma yana yi, kaga ba inda za su zauna ke. Ba yanda kamfanoni ba su yi ba a lokacin nan daga India su zo su gani, na ce su zo su gani. Suka zo suka yi zance, na gaya musu na ce ku yi hankali da kanku, wataƙila in kuka yi wasa ku da ƙasar ku wataƙila har abada, domin wannan mu a nan in muka kama masu kashe mutanenmu to ba wasa muke ba. Suka tashi suka fita. Haka waɗansu musamman daga sassan ƙasar nan wanda suke zuwa suna kawo mana ƙwayoyi marasa kyau, duka kowa sai da ya shiga taitayinsa. Saboda haka kuma ku tsaya ku yi taimako wa al'umma. Wannan aikin ba kawai na albashi ne ko allowance ko na samun wani abu kawai ba. Abu ne wanda yake da taimakon mu gabaki ɗaya. Duk inda dokar ku ta sa ku yi, ku ɗau mataki a kai, to kar ku sassauta. Wannan shine hanya ɗaya da za ku samu nasara a aikinku, kuma Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.